Bismillahir Rahmanir Rahim. Majnuni kashi na 40. Sosai na tausaya mata domin yadda take maganar na fahimci cewa ta ji ciwon abin. Na ce ki yi haƙuri. Insha Allah Ubangiji zai baki wanda ya fi shi. Ta ce Allah ya yarda. Rufe bakinta ke da wuya, Walida ta shigo tana cewa Anti Shahida, ga wata mata ta zo gaisuwa. Anti Murja ta ce na faɗa maku. Tare muka fita tsakar gidan, matar babbar mace ce, daga gani kuma ta ga jiya da yau. Hakoran maka sama da ƙasa, ga wani uban silles da yake jikinta da wani ɗan ƙareren mayafi, sai ƙamshin turare take. Cikin rashin fahimta muka gaisa, ta ce, na san baki gane ni ba ko? Na ce i, gaskiya kuwa. Ta ce sunana Hajiya Zaliha, ƙawar Hajiya Fatima, tsohuwar matar ɗan gaske, ina nufin mijinki. Tare muka zauna da ita a Saudiya. Na ce ayyo Allah sarki, ya aka kika san gidanmu? Murmushi ta da cewa ƙawata ce ta min kwatance, sai na ga ashe ma muna kusa da juna. Shine na ce bari na shigo na yi miki gaisuwa kafin ki tafi, duk da yake ni ma cikin satin da nake komawa Saudiya. Jin haka yasa na gaskata abin da nake zargi, wato a gurin ta Hajiya Fatima ta samu labarin komai, wanda ta samu damar cin zarafin mahaifinta. Shiru na yi mata ban ce komai ba, amma na lura fakaice take yi min wani irin kallo, wanda ya sanya gaba ɗaya na tsargu. Bata ɓata fuska ta na yi bala'in shan kunu, don gaba ɗaya matar bata kwanta min a rai ba. Sai ta yar dariya da cewa Allah sarki Hadiza, Allah ya gafarta mata, ya raya abin da ta bari. Na amsa da amin, kamar da gaura mata mari saboda takaicin abin da take yi. Ta miƙe tare da ɗaukar jakarta da cewa to Allah ya ƙara haƙuri. Anti Murja ta ce amin, Allah amin ya rabbi, Allah ya ba da lada. Tana ƙoƙarin sanya takalminta take amsawa, tana fita na ja tsaki da faɗin anti na lura da yawa mutane gulma ce take kawo su wallahi. Wannan shine dalilin da ya sanya yau yau ɗin nan zan bar garin nan wallahi. Ta ce to ya za a yi da sha'anin mutane? Kin san yanzu jama'a sun fi zuzuta sharri akan alheri. Allah dai ya rufe asiri. Na amsa da amin. Allah ya sa mu dace. Cikan gajiya na fito daga cikin motar lokacin ana ta kiran sallar magariba. Walida ta fito goye da bebin a bayanta wacce muka mayar mata da sunan mamanta, sai muka yanke shawarar kiranta da Nana. Lokacin da na shirya tafiya ne na nemi alfarma gurin babanmu ya bani Walida, ba don komai ba sai don ta ɗebe min kewa ta kuma taimaka min da renon yarinyar. Haka nan ba don ransa ya so ba, ya amince ne kawai saboda baya son ɓacin raina. Amma maganar kyautar da Hadiza ta yi mani ta tafasa bai ce min ba balle ki sauke. Kawai ya ja bakinsa ya yi shiru. Yadda na fahimta ma kamar hakan ya yi masa daɗi, yarinyar ta yi nesa da shi. Da salama muka shiga falon, Shukura ce kawai a zaune da waya a hannunta. Wani irin kallo take mana, na san tana mamakin ganin Walida ne da kuma yarinyar da ke goye a bayanta tana tsala ihu. Na daure na yi mata magana da cewa Shukura ya gida, ina Hajiya? Da ƙyar ta bani amsa da cewa ta shiga sallah. Ban sake wata magana ba, na fara hawa saman domin babu abin da na fi buƙata a yanzu kamar na watsa wa jikina ruwa. Walida ta biyo bana tana jijjiga yarinyar da ke wani irin kuka, da alama dai akwai abin da ke damunta. Hajiya ta fito daga ɗaki tana faɗin kukan jarirai nake ji a cikin gidan nan. Shukura ta bata amsa da cewa i mana, matar gidan ce ta dawo, ina jin ta je gidan marayu ta ɗauko mana jangon. Ta zauna kan kujera da faɗin a'a to ba a gidan nan ba, domin mafi akasari duk yaran da suke gidan marayu shegu ne. A rasa yadda za a yi da su aka kai su can aka ajiye. Shukura dai taɓe bakinta ta yi ta ci gaba da danna wayarta. Ita dai babban burinta mamanta ta dawo gidan. Ina ƙoƙarin shiga wanka kawai na ga mace ta shigo ɗakin, fuskarta kawai na kalla na gane cewa ba alheri ne shigo da ita ba. Na ce Hajiya sannu da gida, na dawo ai Shukura ta ce mini kina sallah. Ta shiga bin Walida da kallo wacce take ƙoƙarin cirewa bebin famfas. Wannan jaririyar fa, ta faɗa idon ta a tsaye a kaina. Na ce ‘yar gidan Hadiza ce, na san kuna da labarin mutuwar ta ko? Ta ce a'a ba mu da labari. To yanzu da kika ɗauko ta kina da nonon da zaki bata ne? Na ce Hajiya wannan ai duk mai sauƙi ne, akwai madara da likita ya ɗora ta a kai. Wani irin kallo ta yi min kafin ta ce kin ɗauko nauyi kin kawo mana cikin gida, ita kuma wannan fa? Ta faɗa tana nuna Walida da ke zaune. Na danne ɓacin raina na ce ƙanwata ce, ita ce ƙarama a cikin mu. Tsaki mai tsayi ta ja kafin ta ce Allah ya kyauta. Ai na ɗauka gidan marayu kika je kika ɗauko mana jaraba, domin dai duk shege ne a gidan. Gabana ya faɗi da jin abin da ta ce, ina jin tsoron ta san asalin yarinyar. Ban san wani irin tashin hankali ne zai faru ba. Na yi namijin ƙoƙarin faɗin a'a Hajiya ba duka suke shegu ba, don Allah kada ki yi wa al'amarin mummunar fahimta, domin wasu ƙaddara ce take kai su gidan. Kuma shegen da kike magana a kai ai yana da uba, domin dai mace ita dai kaɗai ba ta iya haihuwa, kuma dukkansu Allah ya ƙaddara halittarsu ta wannan hanyar. Uffam bata ce min ba sai mummunan tsaki da ta ja min ta kama hanya ta fita. Ajiyar zuciya na sauke tare da shiga ban ɗakin da tunanin abin da zai je ya dawo. A gurguje ne wankan na fito dalilin kukan yarinyar da take tsalawa.
Dama kwana 2 abin da ke damunta kenan koke-koke. Rashin kwanciyar hankali yasa ba mu kai ta asibiti an duba ta ba. Walida na tsaye da ita a kafaɗarta tana jijjiga ta tace, "Anti, anya ba wani abin ne yake damun yarinyar nan ba?" Ina ƙoƙarin sanya rigata na ce, "Na fi tunanin cikin ta ne yake ya kumbura. Tunda kin ga tunda aka haife ta bata yi kashi ba tun bayan wanda suke a ranar da aka haife su." Cike da alhini ta ce, "To anti, yanzu ya za a yi?" Hannu na sanya na karɓe ta da cewa, "Kada ki damu, insha Allah likita zai zo har gida ya duba ta. Ke dai je ki wanka, ki ɗauro alwala ki fito." Ta amsa da to, ta tashi ta nufi banɗakin. Iskar bakina na dinga hura mata a kunne har Allah ya sa ta yi shiru. Jikinta ya saki alamun baccin ya ɗauke ta. A hankali na kwantar da ita, na hau kan dadduma na gabatar da sallah. Sai da ta idar da sallah tukunna, na kalle ta da faɗin, "Kina jin yunwa ko Walida?" Murmushi ta da cewa, "Ba sosai ba, amma anti, ina da tambaya idan babu matsala." Ido na tsira mata ina sauraron ta. Ta ce, "Da alama ba kya jin daɗin zama da mutanen gidan nan, duba da irin kallon banza da suka yi mana." Maganganun da matar nan ta yi sun tsaya min a raina. Murmushi nai na ce, "Walida, al'amarin sai dai addu'a kawai, amma na ajiye abin da yake faruwa a matsayin ibada. Kin san shi aure haƙuri ya fi rinjaye. Ke ma ina so ki kawar da kanki akan dukkanin abin da za ki ga yana faruwa a gidan nan." A sanye ta ce, "Shikenan anti, Allah ya baki haƙuri da juriya." Na amsa da amin. Kafin mu sauka ƙasan domin nuna mata masaukinta. Akwatin kayanta na can a ajiye a bakin ƙofa. Na ce, "Ki ɗauko kayanki ki biyo ni." Ɗakin da ke kusa da Shukura na nufa da makulli a jikin ƙofar, ina murzawa ya buɗe. Muka shiga tare, komai akwai a ɗakin, sai dai yayi datti yana buƙatar gyara. Na ce, "Ki gyara abin da ya sawwaƙa, idan ya so da safe sai ki ƙarasa, amma ki fito min da kayan Nana da ke cikin akwatinki." Ta ce, "To shikenan anti." Fita na daga ɗakin cike da tunani a cikin raina. To a daren na tura masa text na bayanin duk abin da yake faruwa. Na bashi tabbacin cewa mun dawo gida amma yarinyar tana buƙatar ganin likita. Washe gari da sassafe sai ga likita mace ta zo. Na sauka ƙasa da yarinyar a hannuna na shirya ta tsaf. Muka gaisa da juna, ta karɓe ta na duba ta. Na nai mata duk bayanin da ya dace. Ta ce wataƙila madarar da ake bata ce bata karɓe ta ba, amma za a sauya mata wata insha Allahu. Sannan akwai magungunan da za a dinga bata za su taimaka mata. Na ce, "Na gode sosai ‘yar uwa. Yanzu za ku je da Sule sai ki haɗa masa duk abin da ya dace." Ta ce, "To shi kenan, hakan yayi, Allah ya bata lafiya." Cike da kulawa na amsa da amin. To cikin ikon Allah yarinyar ta samu lafiya sakamakon madarar da aka sauya mata da kuma magungunan da nake bata akan ƙa'ida. Ta daina kuka, yini take tana bacci, sai dare yayi ta hana ni yin nawa. Ƙarshe ƙasa na sako na tare a masaukin Walida, muna renon tare. Wani lokacin kuma Baba Marka takan taimaka mana domin idan ta kammala ayyukanta yinin yarinyar take yi a bayanta. A lokacin muke samun damar rama bashin baccin da muka tara. Hajiya kuwa kallon mu kawai take, duk ɗauki ba daɗin da ke faruwa cikan ku bata ce ba. Cikin wannan halin Hajiya Fatima ta dira a gidan. Tun bayan abubuwan da suka faru bata sake zuwa gidan ba sai wannan lokacin. Sama sama muka gaisa, sai dai gani na ina hidima da jaririya ya sanya ta dinga yin wani irin kallo wanda sai da na sha jinin jikina, kuma na tabbatar da cewa sai wani abu ya faru na tashin hankali. Ai kuwa dai ina fitowa daga kicin na riske su suna mayar da yanda aka yi. Gani na ya sanya Hajiya cewa, "Shahida, ashe wannan yarinyar ta hannunki shegiya ce, shine kika ɗauko najasa kika kawo mana gida?" Na ce, "Lallai duk wanda ya faɗa miki wannan magana ya cika maƙaryaci." Na faɗi haka ne saboda Fatima, domin ina da tabbacin ita ta zo da maganar tunda ta tura ƙawarta ne domin ta ɗauko mata rahoto. Kallo na ta da cewa, "Ke kada ki mayar da mutane shashashai mana, ko kin ɗauka ba mu da labarin abin da ke faruwa? Idan Hajiya bata san komai ba, to ni a tafin hannuna kike." Na ce, "Oh, shi yasa kika tura ƙawarki mai siffar karuwai?" Kallo na ta kafin ta yi murmushi ta ce, "Hajiya Zaliha dai bata taɓa ajiye ɗan shege ba, ballantana ki goranta mata. Tsiya da fasadi ya tattara a zuri'arku masu mugun abin faɗa." Karab a kunnen Walida, Fatima ta kai ƙarshen maganarta. Daman can Walida ba kanwar lasa ba ce. Jin irin cin mutuncin da Fatima ke yi ya sanya ta dakatar da ita ta hanyar faɗin, "Ga kinan karuwa mai bebilicin da siffar 'yan wuta." Shukura ta zabura ta miƙe tsaye tana ɗura wa Walida ashar da faɗin, "Lallai yau sai ta bar gidan." Na ce, "Walida, kada ki sake wata magana, ki ƙyale su, ko ma me dai ba zan mayar da yarinya ba tunda gidan mijina ne da kuma amincewarsu komai yake faruwa." Hajiya ta ce, "Ai kuwa ni zan bar miki gidan, domin kuwa ba zan zauna da najasa a gida ɗaya ba." Shiru ne mata ban ce uffam ba, na ja hannun Walida muka shiga ɗaki. Na ce, "Walida, wallahi akan wannan yarinyar zan iya barin gidan nan. Bari mai gidan ya dawo, na gaji da wannan masifar." Cike da alhini ta ce, "Anti, gaskiya mutanen nan sun matsanta miki da yawa. Ke da gidanki sun zo suna takura miki, musamman waccan tsohuwar, wallahi na tsane ta." Na ce, "Walida, ki bari kawai, ni kaɗai na san irin takaicin da nake ƙunsa a A gidan nan, amma Allah zai yi min maganin su. Ta ce shi ya sanya fa wasu ba sa son auren masu kuɗi saboda gudun matsala irin wannan. Ga dai jin daɗin amma babu kwanciyar hankali. Ni ba ni da matsala da mijina domin yana sona matuƙa. Matsalar kakarsa ne da tsohuwar matarsa su ne suka addabi rayuwata. Ta ce anti ki yi haƙuri amma ki tsananta da addu'a, insha Allahu komai zai wuce. To a can falo kuwa Hajiya ta sa aka kira mata mai gidan a waya. Ta rushe da kuka da cewa babu shakka Alhaji Habu ka lalace. Yanzu a ce da goyon bayan ka matarka ta ɗauko najasa ta kawo mana gida? To wallahi zan tattara kayana na bar maka gidanka muddin ba za ka ɗauki mataki ba. Shi ya kasa gane inda maganar ta dosa. Ya ce Hajiya, wace irin najasa kuma? Dan Allah ki yi haƙuri kina sassauta wa yarinyar nan. Abin da ke faruwa a tsakaninku baya yi min daɗi. Ta ce dama ai daga dara take faɗin gidanta ne kuma miji nata ne sai yanda ta yi. To ai babu laifi tunda kai ka bada goyon baya kuma baka hango kuskuren hakan ba. Zan tattara kayana na bar maka gidanka tunda dai haka kuke so. Ajiyar zuciya ya sauke ce ki yi haƙuri, insha Allah gobe iwar haka ina gida sai mu tattauna maganar. Ta ce to shikenan, Allah ya kawo ka lafiya. Wayar sai ya kashe yana girgiza kansa, ya rasa abin da yake damun Hajiya. Dama Bahaushe ya ce idan ka shekara baka ga mutum ba to duk lokacin da kuka haɗu ka tambaye shi halinsa. A duk lokacin kuma zamansa da Zinaru har tausayawa Hajiyan yake, amma da yake ‘yar adam ce ta samu yarinyar kirki tana wahalar da ita. Maganar dai guda ɗaya ce ta rashin haihuwa. Har yanzu sun kasa gane cewa Ubangiji shi ke bayarwa kuma shi ke hanawa. Hajiya Fatima kuwa jin cewar zai dawo gobe ya sanya tattara komatsanta da sassafe ta nufi Jibiya domin tana jin tsoron ya dawo ya riske ta a gida ya kuma samu labarin cewa da sa hannunta da kuma sa hannunta a cikin faruwar al'amarin. Tabbas ta san cin mutunci ne zai biyo baya, shi yasa ta ware. To dama tun dare ya yi mini text cewa zai dawo gobe. Dalilin da ya sanya kenan na yi 'yan shirye-shirye irin wanda ba a rasa ba. Na san dai yana sauka da abin zai fara. Shi ya sanya na shirya jikina. Sai dai kuma matsalar da aka samu, baby ta waye gari da rikici. Kuka take na ba gaira babu dalili. Tunda babu yunwa a tattare da ita, Walida ta yi ta gaji ta bani ita. Na karɓe ta ina ta aikin jijjiga ta. Lokacin kuma Baba Marka tana kicin tana aiki, ballantana ta taimaka mana. Cikin wannan halin ya dawo gida. Hankali na ya rabu gida biyu, duk na rasa yadda zan yi domin dai kukan da yarinyar take ya fara bani tsoro. Sai nake zargin ko dai ba ta da lafiya ne. Tausayinta ya cika min zuciya. Hakan ya janyo na kasa bashi kulawar da yake buƙata. Gashi ya dawo da matsananciyar buƙata. Dan ko abinci bai ci ba, yake ta ƙoƙarin kwanciya da ni. Ni kuma na ce lallai sai ya huta gajiya tukunna ya bar wa dare ko ma meye sai ya faru. Hakan sai ya janyo min ɓacin rai mai tsanani domin dai faɗa ya rufe ni da shi wanda ni ma na gaza haƙuri na mayar masa da martani. Ina kuka dama kuma a kusa nake sakamakon irin tijarar da Hajiya take min a gidan ta ishe ni ta gallabe ni kuma ya kasa ɗaukar mataki. Kullum maganar dai guda ɗaya ce, na yi haƙuri. Gaskiya na gaji, ba zan iya jurewa ba. Abin da na faɗa masa kenan ina kuka. Irin wanda na jima ban yi irinsa ba domin na riga na tara abubuwa da yawa, kukan ne kawai zai sanya na samu sassauci. Ganin na ƙi na daina kukan ne ya sanya ya ce na tashi na fitar masa a ɗaki. Yanda ya maganar zai tabbatar maka da cewa a ƙufle yake. Ban nemi sulhu ba, kawai na tashi na fita ido na jajawar. Hajiya da Shukura suna zaune a falo na sako. Gani na cikin rashin nutsuwa ya sanya suka bi ni da kallo har na shige masaukin Walida. Ba su janye idon su daga kaina ba, tabbas na san hakan ba ƙaramin daɗi ya yi musu ba. Ko da na shiga ɗakin kasa daurewa na kwanta kawai hawaye na ambaliya a fuskata. Walida goye da bebi a bayanta ta tsugunna gabana, murya na rawa ta ce anti menene? Wani abu suka yi miki ko? Shiru kawai na yi mata domin duk bayanin da zan yi mata ba za ta fahimta ba. Ta sa hannunta tana goge min hawaye yanda na lura ita ma saura ƙiris ta fashe da kuka domin ƙwalla ta kwar ta ta ƙwalla kwarmin idanuwanta. Ganin haka ya sanya na daure zuciyata na tashi zaune na goge hawayen da suka kasa daina zuba na ce kada ki kuka Walida, na daina ni ma, kada ki zubar da hawayenki. Muryar tana rawa ta ce anti mutane da yawa suna sha'awar ki cewa kina auren attajiri, ashe ke kaɗai kika san matsalar da ke damun ki. Wallahi bana jin daɗin ganin ki cikin damuwa anti, zan taya ki da addu'a insha Allahu. Na ce na gode sosai Walida, amma ni babban abin da yake damuna cin zarafin mahaifina da ake yi. Wallahi idan ni kaɗai abin ya shafa zan iya jurewa, amma duk lokacin da aka faɗi mummunar kalma akan babanmu hankalina yana tashi ne. Ta ce anti duk wannan masifa da ƙasƙancin da muke ciki shine sila, domin shi ya zubar mana da mutunci a duniya a can baya yana ganin duk abin da yake aikatawa daidai ne. Wannan shine fa dalilin da ya sanya aka fasa auren Jamila. Gashi har yanzu da ni da ita ba mu da tsayayyun wanda zai aure mu. Komai yana da lokaci Walida, kada hakan ya dame ki. Insha Allahu za ku yi aure idan lokacin yayi. Addu'a za ku tsananta, na faɗa cikin kwantar mata da hankali.
Ta ce, kin ga dai yarinyar nan ta yi bacci, wallahi anti wani sa'in kawai rigima ce, amma na ga ke sai ki dinga ganin ko bata da lafiya ne. Na ce, Walida, kukan yaro ai babu daɗi. Wallahi duk lokacin da yarinyar nan take kuka sai na tuna mamanta, hakan sai ya tayar min da hankalina. Na ga kamar na gaza ta wani fannin ne, shi yasa kika ga ina ta shiga damuwa.